Ina ji a jikina zan yi sarautar garin Azurfa, domin ina hangowa sarki har ya koma ga Ubangijinsa ba zai taɓa samun magaji ba.
Bilal yana kira na baba. Daga yau na ba Bilal rawani na yarima. Ina son ku shaida.
Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Lalle sarki ya kunno gobara daga kogi. Wannan matsayi da sarki ya baiwa Bilal, na rantse da Ubangijin da ke bayar da mulki.
Yanzu Bilal za mu kunno damuwa da masifa a gare shi.
Na rantsi duk inda na gan shi sai na ɗauki numfashinsa. Ina gaya miki baki da matsala, don duk wanda zai shiga cikin rayuwarki ko wane ne shi sai na tsayar mar da numfashi.
Ka ji na ce wallahi na rantse da Allah sai ne maka hukunci daidai da abin da ka yi min.
Cewa ne ku bar shi a raye, ba cewa ne ku kashe shi ku jefa shi a cikin rafi ba.
Sha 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 irin ka.
Saƙon sarki ne wannan. To, ka fa kula da shi.
Mai martaba ya aiki Bilal wurin sarkin maharba. Kaga yanzu lokaci yayi daidai da ka bi shi ta kan hanyar zuwansa. Ka batar da shi bat, ba na buƙatar ya ƙara numfashi a cikin duniya.
Daga yanzu in dai za mu yi wata magana tsakanina da ku, mu yi ta tsakanina da ku mu uku kawai, saboda ina tunanin akwai wanda suke mana laɓe. Kuma na rantsi da Allah, duk ran da suke maka ido huɗu da shi sai dai uwarsa ta haifi wani wallahi.
Galadima, Ba na bacci domin ina buƙatar duniya.
Ranka ya daɗe.
Zan iya aikata komai don ganina akan wannan sarauta ta garin Azurfa. Kana so ka ƙarasa shi kenan ko?
Ƙarasa shi.
Ba kai ka sa mai guba ya ci ba?
Ni?
Bilal, mutuwa tana binka, rayuwarka ta zama barazana a gurin mutane. Rai ɗaya ne a jikin kowane ɗan adam, saboda haka ba zan yi mamaki ba idan kai ne za ka zama to ajali.